جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أمي.
Sheikh Salih ibn Abdulaziz ibn Muhammad al-Sheikh da ya wannan littafi. Ina za mu tashi karatunmu na yau?
لله تقيا إلا إذا كان مؤمنا تقيا.
Jami. Fasali da Ibn Taymiyyah ya buɗe ya yi bayani akan anna taqwa shartun linaili alwilaya. In ji abin da malam ya ce, yanzu za mu bibiyi kalam na Shekul Islam, ai na malam mai sharhi ko? Ya ce kalam Shekul Islam rahimahullah min awwal fasli ila hadha al-mawdi yuridu bihi bayana anna taqwa wal iman sababu wilayati llahi li abdihi. Bayanai da Shekul Islam Ibn Taymiyyah yayi, Allah ya ji kansa da rahama, daga farkon wannan fasali har zuwa nan ya kawo shi ne da nufin bayanin cewa takawa da imani su ne dalili ko sanadi na samun wilayar Allah Maɗaukakin sarki ga bawansa. An gane? Wa annal waliyya huwa al-mu'minu taqi, kuma shi waliyi shine wanda yake mumini kuma taqi. Wa annal imana wat taqwa la tasihhu min al-abdi illa idha kanat bi ikhtiyari. Kuma imani da takawa ba su inganta ga bawa sai idan ya yi imanin nan ne a bisa zaɓinsa, kuma ya yi aikin takawa a bisa zaɓinsa. Wanda bai da wani zaɓi kamar ƙaramin yaro ko mahaukaci da ire-irensu, kaga ba a kiran wannan waliyi. Mun ga? Yani idza kana mukallafan, wanda yake da dama na ya samu wannan daraja ta walittaka, sai in ya kai matsayi na taklifi, sai ya zama mukallaf. Shi kuma mukallaf shine dukkan wanda ya kai matsayin da a shari'ance doka ta hau kansa. An gane? Ana buƙatar sa da yayi, in bai yi ba kuma Allah zai hukunta shi. An gane? Duk abin da aka yi umarni na wajibi, wajibi ne yayi. Duk abin da aka yi hani na haramun, dole ne ya bari. Wannan shine mukallaf. Haka kenan sai idan ya zama mutum ne shi, ko? Sannan sai idan ya zama baligi ne shi, sai kuma idan ya zama mai hankali ne shi. An ga? Allah ya datar da mu. Fasara muttaqiyan bi raghbatihi wa ikhtiyarihi. Idan ya zama mukallafi, ya aikata abin da aka kallafa masa yayi, ya kuma nisanci abin da aka hane shi aikatawa a bisa zaɓinsa, to wannan ne sai ya zama waliyi, sai ya zama taqiyyi. An gane? Fasara mu'minan bi raghbatihi, sai zama mumini a bisa zaɓinsa da kwaɗayinsa, wa ikhtiyarihi, da zaɓinsa. Wa amma man rufi'a anhu al-qalam fala yusafu bil imani wat taqwa. Wanda aka ɗauke alƙalami a kansa, ko me yayi ba za a rubuta mishi ba. An gane? Idan ya yi aikin ɓarna ba za a rubuta ba, haka in yi aikin lada ma Allah bai sa shi ba. Mun gane wannan? To irin wannan mutumi ba a sifanta shi da imani bare har a kai matakin takawa. Wannan yana ƙara bayani ne game da irin martani da Ibn Taymiyyah ya yi a karatun da ya gabata, ko? Ta yadda wasu suke ganin ƙananan yara waliyai ne, ko a dubi wani haka haka wanda yake da tabin hankali a ce waliyi ne, saboda wannan tabin hankalin nashi ko me yayi Ba za a rubuta mishi wani abu na zunubi ko alhaki ba. An gane? Wannan baya mai da shi waliyi. Hatta walau hasala minhu ba'd al-ashya'i allati hiya min al-ibadat. Ko da ya riƙa yin wasu abubuwa waɗanda ana ƙirga su daga cikin dangin ayyuka na ibadoji, fa innahu la yusafu bit taqwa ay bil imani wat taqwa. Shi irin wannan ba a kiransa ko a sifanta shi da imani da takawa hatta ya tiya ikhtiyaran, sai idan ya riƙa aikata waɗannan abubuwa ne a bisa zaɓin kansa. Mun gane? Wa mislu hadha wa mathala lidhalika bil majnun. Ibn Taymiyyah ya buga misali akan irin waɗannan mutane da ba ka kiran su muminai ma bare su kai matsayin taqiyyai, bare su zama waliyai. Ya buga misali da mahaukaci. An gane? Li'anna sufiyyata lahum i'tiqadun fil majani. Dan da yawan sufaye suna da wata aƙida game da mahaukata, kama sayati fi baqiyatil kalam, kamar yadda bayani zai zo a sauran zance da zai zo a gaba. فالمجنون هذا لم يقع منه في جنونه إيمان وتقوى برغبة واختيار وطاعة الله وطاعة لله. Shi mahaukaci a lokacin da yake haukan nan, duk wani aiki na imani ko na takawa in ma yayi, ba yayi ne a bisa zaɓi ko kwaɗayinsa da kuma yin ɗa'a ga Allah Maɗaukakin sarki ba. Abin da ya zo mishi a haka ya kuma yi shi a haka. An gani? Kuma wannan ba zai hana shi an jima ko gobe akasin haka ba. Fa'idan ta'riful wali bi annahu kullu mu'minin taqiyyin wa laysa bi nabi. Kenan in ana son ai ta'arifin waliyi, yadda za a yi ta'arifinsa shine a ce dukkan mumini taqiyyi wanda bai kai matsayin annabi ba, wannan shine waliyi. An gane? Hadha la yasduqu alayhi, irin wannan ba zai gaskata, ba zai gaskatu akan mahaukaci ba. Ko zai gaskatu akan mahaukaci? Ba zai gaskatu. Li'annahu lam ya'ti al-iman wa taqwa ta'atan lillah. Dan duk abin da aka ga yayi na aikin imani da takawa, ba fa yayi ne dan yi wa Allah madaukakin sarki da'a ba. Bal huwa ghafilun aw majnunun la yubaya wa la yunkahu. Yayi ne kawai bai ma san yayi ba, a rakkane a gafale haka yi abinci. An gane? Ko ko a'a, yayi ne cikin hauka. La yubaya, shi ba za a yi ciniki da shi ba. Duk wanda ya yi ciniki da shi
A bashi kawai.
Ya yi wa kansa.
Ya ɗan burge ni.
In ka saida mishi ya ci, ya ci bilis, kuma dole a dawo da kuɗin. Mun gane? In kuma ya siya a wurinka, ka yarda ka karɓa, don aka je shari'a za ta ƙwace abin da ya baka, dan baya inganta a irin wannan mu'amala ta cinikayya da shi. Wala yunkahu, ba a aurar masa da ya, ila akhirihi mimma ya'bahu an-nasu hatta la yaqa'u fi tasarrufatin lahu la yaqiluha. Zuwa dai ƙarshen irin abubuwan da ba a yi da mutumin da yake mahaukaci, cikin irin abin da mutane ba su yarda su yi da shi mahaukaci din, dan kar su fada cikin wata harka ko wata hada-hada tare da shi, la yaqiluha, wanda shi bai ma hankalci abin da ake yi ba, bai san me ake yi ba. Kadhalika a'zamul umuri wa ahammul muhimmat. Don a harkar duniya an ce kar a yi da shi, me muke tsammani game da mafi muhimmancin dukkan wasu abubuwa masu muhimmanci, mafi girman dukkan wasu al'amura masu girma, wa huwa al-imanu, Wannan al'amari shine na imani. Fa innahu la yusafu al-majnun bi dhalik. Mahaukaci ba a sifanta shi da imani. An gane? Ko da kafin ya haukan alaran mai. An gane? Bayan ya yi haukan kuma ya zauna ya ta tilawa. Akan samu irin waɗannan? Eh? Eh? Akan samu.
Na san ɗaya.
Na?
Na san ɗaya.
Ka san ɗaya ko? Malam ɗaya. To kai. Ya zauna ya ta takara ya ta tilawa. Wannan ba imani ya sa shi ba, ba kuma neman lada yake a wurin Allah ba. Ya yi ma shi bai san ya yi ba. An gane? Fa innahu la yusafu al-majnun bi dhalik. Shi imani ba a sifanta mahaukaci da shi. Wa idza arada lahu al-junun wa mata alayhi. Idan kafin da ba mahaukaci ba ne, an gane? Daga baya ne jarabawa ta same shi, haukan ya kama shi, haukan ta kama shi, ya mutu akan haka. Fa inna halahu ala ma kana alayhi qabla al-jununi. Halin da za a mu'amalance shi da shi, abin da za a ɗauka game da shi shine abin da ya kasance a kai kafin haukan. An gani? Idan ya kasance kafin haukan kafiri ne, to a haka ya mutu da kafirci. In ya kasance mumini ne mai yawan aikata sabo, to a haka ya mutu. In ya kasance mumini ne mai yawan aikin da'a, to duk tsawon lokacin da ya ɗauka yana haukan nan bai wannan aikin da'ar ba, to wannan aikin da'an da ya yi a baya shine hukuncinsa. Mun gane? Shi hauka ba kamar kafirci ba ne da yake rushe duk abin da aka yi na imani a baya. Mun gane jama'a? A daga lokacin da abin ya bijiro wa mutum, to an ɗauke alƙalami a kansa, abin da aka yi na bayan nan shi za a ci gaba da gudanarwa a kai. Allah ya datar da mu. Yani idza kana qabla al-jununi rajulan salihan, in ya zama mutumin kirki ne, bawan Allah nagari kafin haukarsa, fa innahu yu'tabaru rajulan salihan ila hini an yajin. Za a riƙa kallon shi ne a matsayin mutumin kirkin nan har zuwa lokacin da haukar ta zo masa, haukar ta zo masa. Wa ma ba'da zalika fala yusafu bi salahin wala bi ghairi. Amma daga lokacin da haukar ta zo, to ko me yayi ba a ƙirga shi. Kun gane jama'a? Ba a cewa nagari ne a cikin hauka, ba ba a cewa mutumin banza ne a cikin hauka. Kila mun gane jama'a. Wa ma ba'da zalika fala yusafu bi salahin wala bi ghairi. Abin da ya zo bayan haukan ba a sifanta shi da nagarta ko akasin haka. Bal bidayatul jununi ka nuzulil maut. Daga farkon farawan haukan nan, to kamar saukar mutuwa ce, ka ɗauka ya mutu a wancan halin da yake ciki. An gane? Fa yuqalu kana rajulan salihan. Sai ka ji ana cewa Allah sarki, a da ya kasance bawan Allah, mutumin kirki ne. An gane? Sai kuma wannan hali ya same shi, wannan jarrabawa ta afka masa. Amma fi hali jununi, a lokacin da yake cikin hauka, min jihati tasarrufati, ta fuskacin irin abin da zai riƙa aikatawa, wa akhdhihi wa ada'ihi shar'i, da abin da zai karɓa ko ya bayar a shar'ance na shari'a. An gane? Fa innahu marfu'un anhu al-qalam, shi an ɗauke alƙalami daga kansa.
Ba za a rubuta ba. An gane? Yani qalam taklif, abin da yake nufi marfu'un anhu qalam ay qalam taklif, wannan taklifin an ɗauke shi daga kansa, saboda dama al'aqlu manatu taklifi ko dukkan taklifi da ake ɗora wa bawa ana rataya shi ne akan hankalinsa. To idan babu hankalin, wani taklifi kuma za a ɗora masa? Kila mun gane jama'a. Yanzu sai ka matsa wa wanda yake da taɓin hankali ko mahaukaci ka ce sai ya yi azumi ko ka ce sai ya yi sallah. Mun gane jama'a. Yanzu ka ce mishi sai ya yi azumi, ka cutar da shi ko baka cutar da shi? Eh, ka sa shi abin da ko ya yi ma ba lada. Mun gane? In ka matsa mishi sai ya yi sallah, to ka sa shi abin da ko ya yi ma Allah ba zai karɓa ba. Kila mun gane. Wa kad yaqa'u min al-majnuni ashiya'u ghariba. Shi mai tabin hankali ko mahaukaci, wasu abubuwa na daban suna iya faruwa daga gare shi, ya iya aikata wasu abubuwa baƙi. An gane? Wa tuwafiqu sawaban bi nafsiha, sai kuma ya zama waɗannan abubuwa na daban da ya yi sai su zan sun dace da aiki na shari'a. Sai a fassara wannan a matsayin yayi aiki na shari'a. Ya iya zuwa ya yi sallah, ya iya yin azumi, ya iya yin wani abu mai kama da wannan. An gane? To sai a fassara wannan a matsayin sallah ce karɓaɓɓa. An riga an ɗauke alƙalamin a kansa, ko ya yi ma Allah ba zai karɓa ba. Mun gane jama'a. Wa qad zakara al-hafiz ibn Hajar fi anba'il ghumri. Al-hafiz ibn Hajar ya ambato wata kissa a cikin littafinsa Anba'ul Ghumri, juz'i na 1, shafi na 222, anna ahada wulati Dimashq marra fi suq. Wani daga cikin gwamnoni a Dimashqa ya biyo ta kasuwa. An gane? Wa kana fi tariqi rajulun min al-majanin, min al-majazib ne ko min al-majani? Al-majazib, eh, ay al-majani. A hanyar zuwa kasuwan nan akwai wani mutum daga cikin mahaukata. Falamma marra alaihi sahabil wali, da gwamna ya zo wucewa sai wa gwamna ya ɗaga wa gwamna murya. Ya haza, ma fa'alatil khubza? An gani? Ce kai shine ya haza, ka dubi gwamna ka ce mai kai. An gani? Eh, ya labarin burodi? An gane jama'a? To, farta alwali li hadhihi alkalima, sai da gwamna ya ji wannan kalma da ta fito daga bakin wannan mahaukaci sai ya tsaya. An gane? Wa nazala wa sa'ala anhu, ya sauka daga abin hawan sai ya ce waye wannan? An gane? Qalu hadha al-majdhub fulan, ce ai wane ne mahaukaci. Wa kanu ya'taqiduna fil majanin, su kuma a wancan lokacin suna da irin wannan aƙidar game da mahaukata cewa su waliyai. Fa akhadahu wa qabbala yadahu, sai wannan gwamnan kawai ya zo ya kama wannan mahaukaci, ya kama hannun mahaukacin ya sumbanta. An gane? Qala fa kana hadha al-majnun rubbama ata fi majlis al-wali wa basaqa fi wajhihi.
Shi kuma wannan mahaukacin wani lokaci ma kawai sai ya biyo ana zaman majalisa ta gwamna, an gani? Ana council meeting, kawai sai ya shigo. In ya dubi gwamnan nan a tsakiyar jama'a, sai ya zo kanshi sai tofa mishi yawu a fuska. An gane? Wa za ka masrurun bi fi'lihi, shi kuma gwamna yana cikin farin cikin abin da wannan mahaukaci ya mishi, yana ganin wata alama ce ta dacewa. An gane? Li'annahum ya'taqiduna anna al-jununa sababuhum jadhabu ar-ruhi 'anil makhluqi ila al-khaliq. Su abin aqidar su game da mahaukaci, wai wannan haukan fisgewar ruhi ne daga dukkan wasu abin halitta zuwa ga mahalicci. Su abin da suka ɗauka jawuwar ruhi, an gane? Fisguwar ruhi daga dukkan wani abin halitta zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki mahalicci. Fa zahiru fi ma bainahu wa bainan nasi annahu la aqla la. Zahiri abin da mutane ke kallo bai da hankali, su aqidar su kenan, an gane? Li'anna aqlahu ma'a rabbihi azza wa jalla, domin hankalin nasa yana wurin ubangijinsa mai girma da buwaya. Wannan sufanci ai akwai su ko? Wai kai ta yin zikiri har sai an ce maka mahaukaci. An gane? Kenan duk wani abu na dattaku in an zo zikirin nan za a iya tsallake shi. Duk wani kamun kai da mutuntaka da sanin ya kamata za a iya ƙetare. Za a iya zuwa ana zikiri a ta ihu, a ta tsalle, ana taka juye. An gane? Ana taka juye ko ana tsalla gudi-gudi, ana dungure, kuma zikiri ake yi. Yanzu dai kawai ku ga liman na kama dungure a Mala Abubakar, eh? Masu dariya za su yi, masu kuka za su yi. A ce an samu matsala. Allah shi kyauta. To wannan wai injizabur ruhi ne anil makhluqi ila al khaliq. Su a tasu aqidar in suka ga liman ya yaka su Allahu akbar. Wasal. An gane? Ya kai kenan. Ya haukace. Shi yasa sai a ba mutum wuridi na ƙarfin tsiya ta kiran aljannu sai sun haukata shi. Allah shi kyauta. Lihada ya'diluna an ismil majnuni ila ismil majdhubi. Dan haka ne sai suke kauce wa kiran irin waɗannan mutane da suna mahaukata, sai suka sa musu majzubai. An gane? Jayayyu kenan, wanda aka ja Allah ya jaye hankalinsu.
Jazaba.
Eh?
Jazaba.
Eh, jazaba. Eh, jazaba. An gane? Allah ya fisge hankalin nasu, hankalin suna wurin shi, mu kuma muna kallon suna yin wasu abubuwa gara'ib wa ajaib. A irin wannan halin su a ganin su me wannan ɗin waliyi ne. Amma aƙidar musulunci ta gaskiya ba wani walittaka cikin wannan. Abin da za a kalle shi da shi shine akan me ya rayu kafin hauka, shine hukuncin da za a yi masa. Mun gane jama'a? Yani alladhi juziba aqluhu wa ruhuhu ila rabbi. Al-majzub ɗin nan suna nufin wanda aka fisge hankalinsa da ruhinsa zuwa ga ubangijinsa. Fagaba aqluhu anin nasi fasara ma'a rabbi. Sai hankalinsa ya ɓoyu, ya rabu, aka daina ganin Sako alamar hankalin a tare da shi daga wurin mutane, shi kuma a wurin Allah Maɗaukakin sarki dukkan hankalin na can. Walihada ya ƙuluna, saboda haka ne suke cewa idza tasarrafa huwa bi tasarrufin bi amrillahi, idza tasarrafa huwa yatasarrafu bi amrillahi wa ashbahi dhalik. Saboda haka ne suke cewa duk abin da kaga mahaukaci yayi, Allah ne ya umurce shi ya ce umarnin Allah yake cikawa, ku ne ba ku sani. Wa ashbahi dhalika, da makamantan wannan, mimma yatanazzahu al-uqala an dhannihi fadlan an al-yaqin, wanda masu hankali sukan tsarkaka barin tunanin zaton hakan daga wurin Allah ne ya ce a yi, bare kuma su samu wani abu na yaƙini ko tabbaci akan cewa Allah ne ya ce a yi. Wa fi hadha qala qa'ilun fi wasfi al-majanini, akan wannan ne mawaƙi cikin mawaƙansu ya faɗa yana sifanta mahaukata, ya ce majaninu illa anna sirra jununihim azizun ala abwabihim yasjudu al-aql. Majaninu mahaukata ne, illa anna sirra jununihim, sai dai sirrin haukarsu azizun, Allah Maɗaukakin sarki shine sirrin haukarsu. Ala abwabihi yasjudu al-aql, a ƙofar Allah Maɗaukakin sarki hankalin ya je can yake ta sujada, hankalin shi ya je ya yi sujada a gaban Allah, ko kuma nan kuna kallon shi a mahaukaci. An gane? Yani anna sababal junun huwa kamalul mahabbati wal injizabu ila Allah subhanahu wa ta'ala. Duk da suke cewa sanadin wannan haukar kamala ce ta soyayya da kuma jarrabi zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Nas'alullah al'afiyata wassalam. Muna neman Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu daga irin wannan aƙida game da waɗanda ba su cancance ta ba. Sai Ibn Taymiyyah ya ci gaba da cewa ko fa'ala hada, bayan dukkan waɗannan bayanai da suka gabata a baya, faman azhara wilayata, duk wanda ya fito da wata sura ta walittaka, an gane, wa huwa la yu'addi al-fara'ida, alhalin baya sauke ayyuka na farillai da Allah ya dora a kansa, wala yajtanibu al-maharima, baya nisantan ayyuka na haramun da Allah ya haramta su a kansa, bal qad ya'ti bima yunaqidu dhalik, kai akwai yiwuwar ma zai iya aikata ko ya zo da wani abu da ke warware wancan imani din da ake kallo. Allah ya ce a yi, shi ya zo da akasin haka, ko Allah ya ce a bari, shi ya zo da abin da ke warware wannan. An gane? Lam yakul li ahadin an yaqula hadha waliyyu lillahi, babu wani wanda yake da hakki ne ya ce wannan waliyin Allah ne. To kun ji jama'a, kawai mujarradin mutum kawai ya fito yana cewa shi waliyi ne, ba a tantance wannan sai an ɗora shi a sikeli na mizanin imani da kuma mene da taƙawa. Idan an same shi a haka shi kenan, in ba a same shi ba fa to karya yake, in kuma waliyin ne to na shaitan ne. Wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum wa in ata'tumuhum innakum lamushrikuna. Haka Allah yake. Shaidanu suna yin wahayi zuwa ga waliyansu domin su zo su yi ta jayayya suna yin musu da ku. In kuka yarda kuka yi musu da'a, to daga nan kun zama mushrikai. Allah ya tsare. Saboda haka baya halasta wali ya zo da wani abu sabanin shari'a.
A gani? Duk wanda ake da'awar cewa shi waliyi ne kuma ya zo da wani abu saɓanin shari'a, to daga nan kun san waliyin waye. Mun gane jama'a? To irin waɗanda ake nunnunawa ɗin da sunan walittaka walittaka, anya aka ɗora su a wannan mizanin za su zauna? Za su sha kuwa? Eh, za su kai labari? Ta ina waliyi zai ce ku saki Allah ku kama shi? Ai waliyi na gaskiya kullum kira yake abi Allah. Ta ina waliyi zai yi umarni da abin da Allah ya haramta, ko ya hana a aikata abin da Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta ko ya wajabta? Waliyin Allah ba zai yi haka ba. Mun gane jama'a? Fa inna hadha in lam yakun majnunan bal kana mutawallihan min ghairi junun. Irin wannan in dai bai zama mahaukaci ne ba, an gane? Ko kuma a'a ya saki layi ba tare da haukar ba. Aw kana yagibu aqluhu bil jununi taratan wa yufiqu ukhra. Ko kuma wani lokaci cutar ai haukar takan bijiro masa, wani lokaci kuma ya dawo ya farfaɗe. An gane? Wa huwa la yaqumu bil fara'id, baya aikata ayyuka na farillai. Bal ya'taqidu annahu la yajibu alayhi ittiba'u rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kai abin da yake da aqida ma shine shi fa ba dole ne sai ya bi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ba. An gane? Fa huwa kafir. Wanda yake yayi wannan, ya kudurta wannan a ran shi ba tare da hauka ba, to kafiri ne. Yanzu wanda zai faɗi wannan a ce mai mahaukaci shi ya fi sauƙi ko a ƙyale shi a hankali shi? Eh, mun ba ce mai mahaukaci don gara mahaukaci ne shi. Na shi mahaukaci idan kafin haukar akwai imani yana nan a imaninsa, in a kafin haukar nagari ne yana nan a nagarinsa a wurin Allah, ba abin da ya canza shi. Shi ko wannan ma ya fa kafirta ne, ya bar addinin musulunci gaba ɗaya. Wa in kana majnunan batinan wa zahiran qad irtafa'a anhu al-qalam. Idan ko mahaukaci ne sarari da ɓoye, mahaukacin ne da gaske, to shi dama alƙalami ya sauka daga kansa. An gane? Ba a rubuta mishi wani abu. Fa hadha wa in lam yakun mu'aqaban uqubatan kafirin falaysa huwa mustahiqan lima yastahiquhu ahlul iman wat taqwa min karamati Allah subhanahu wa ta'ala. To irin wannan mahaukaci in dai ba a yi mishi hukuma na wannan aikin kafirci da yi ba, hukuma irin ta kafirai ba, in dai Allah ya yafe ba a yi wannan ba, aiko ba a ce da shi bai cancanci abin da masu imani da takawa suka cancance shi ba a halin haukar. Mun gani? Su a halin haukan suke mishi hukunci. Yanzu mun gane cewa a halin hauka ba a yi wa mutum hukunci, ana mishi hukunci ne da abin da yake kafin haukar in ya taɓa zama mai hankali. Mun gane jama'a? In kuma tunda Allah ya halicce shi a haka ya zo duniya, to irin waɗannan al'amarin suna wurin Allah ko? Dan ba mahaukaci a lahira. Idan an je can to za a ba shi nashi assignment din a can. Idan ya ci wannan assignment din shi kenan.
Sai shiga aljanna tare da 'yan aljanna, Allah ka sa muna cikin su. Idan kuma ya faɗi, sai ya shiga wuta tare da 'yan wuta, Allah ka tsare mu shiga cikin su. Lallai irin wannan mutumi bai cancanci abin da masu imani da takawa suka cancance shi na karama daga wurin Allah Maɗaukakin sarki ba. Fala yajuzu ala taqdiraini an ya taqida fihi ahadun annahu waliyyun lillahi. A duka kaddarawar biyu, cewa mahaukaci ne ko ba mahaukaci ba ne yayin irin waɗannan ayyuka, an gane? To baya halasta wani mutum cikin mutane ya kudurta a ransa cewa wannan mahaukacin waliyi. Walakin in kana lahu halatun fi ifaqatihi kana fiha mu'minan billahi muttaqiyan kana lahu min wilayati llahi bihasabi dhalik. In yana da wani yanayi da yakan samu kansa na farfadewa, ya kuma natsu, ya kama kanshi, ya zama mumini mai takawa, to a irin lokacin da ya farfade din ko kafin haukar, halin da yake ciki na imani da takawa, wannan yana gadar mishi da walittaka da wilayar Allah Maɗaukakin sarki gwargwadon irin abin da yake kai na imani da takawa. Mun gane jama'a? Wa in kana lahu fi hali ifaqatihi fihi kufrun aw nifaq aw kana kafiran aw munafiqan thumma tara'a alayhi al-junun, fa hadha fihi min al-kufri wan nifaqi ma yu'aqabu alayhi. Idan ko mutum kafin ya haukace din ko kuma a lokacin da ya farfade din, dama akwai wani abu na kafirci ko munafunci a tare da shi, sannan sai haukar ta zo ta afka masa, to wannan yana da irin abin da Allah zai mai hukuma a kai gwargwadon kafircinsa da munafuncinsa. Wa jununuhu la yuhbitu anhu ma yahsulu minhu hala ifaqatihi. Wannan haukar baya goge mishi abin da yake aikatawa na kafirci da munafunci a lokacin da ya farfade ya zama. Mun gane jama'a? Allah madaukakin sarki ya dace da mu. Malam mai sharhi ya ce zakar Shaykhul Islam rahimahullah huna anna shubha al-mu'taqidina fil majani aw fil majnunin wal majdubina wal mutawallihin ma yahsulu lahum min naw'i khawariq al-adat. Ibn Taymiyyah, Shaykhul Islam, Allah ji kansa da rahama, anan ya ambaci wasu ne daga cikin shubuhohi da waɗanda suke da aƙida game da mahaukata suke yaɗa. An gane? Wannan abin na shubuhohi sun fake ne da irin abin da ka iya faruwa da irin waɗannan mahaukatan na wani abu na khawariqul ada, al'amura saɓanin yadda aka san shi a rayuwa, yadda aka san shi a al'adar rayuwa. Mun gane? Sawa'un kana khawariq ilmiya bi dhikri ashiya, sawa'un waɗannan khawariq ɗin na ilimi ne, saɓanin yadda aka sani a rayuwa. In ya shiga hauka kawai sai ta bayani. An gane? Bi dhikri ashiya, ta ambaton wasu abubuwa, ka an ya kula anta taqulu kaza wa hasala minka kaza, ta ba da larabci kai ai abu kaza ka faɗa, ba shi a wurin aka faɗa, amma in ya zo ya faɗa, ko kuma ai kai ka aikata abu kaza, ba shi a wurin ya zo ya ba da labarin kai ka aikata. An gane? Akan samu haukata su yi wannan? Eh, sai masu wannan aƙida game da mahaukata suka riƙe irin waɗannan abubuwan, suke dogara a kansu cewa wani ne Allah yake gaya musu abin da ke faruwa. Ila mun gane.
Wa huwa majnun, alhalin yana cikin hauka ya kafa ɗan wannan, fa yuwafiqu sawaban, sai daidai, sai abin da ya faɗa ɗin ya daidai da abin da ya faɗa. An gane? Aw khawariqu min jihati al-qudra, ko kuma wasu irin sabanin ɗabi'a da al'ada ta fuskacin wata dama da iko da yakan samu ne wasu abubuwa na ban mamaki. An gane? Ka an yushira ila ahadin fa yamut, kamar ya nuna wani kawai da ɗan yatsa kawai sai a ga ya faɗi ya mutu. Aw yushira ila al-ma'i fa yamshi alayhi, ko ya nuna ruwa sai a ga ya taka ɗaf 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 ya wuce ta saman ruwan bai nutse ba. Aw yushira bi isba'ihi fa yanzilu alayhi raghif, ko kuma ya ɗauki ɗan yatsansa ya ɗaga sama ko sai a ga gasasshen burodi ya faɗo masa. An gani? Wa ashbahi dhalika, da wasu abubuwa masu kama da wannan, min anwa'il qudrati wal ilm, na nau'uka na wata dama ko iko ko ilimi. Hadhihi anwa'ul khawariqi, waɗannan wasu nau'uka ne na khawariq lil ada. Wal mutaqarrar anna al khawariq hasalat lil kuhani, abu ne tabbatacce irin waɗannan khawariq ɗin bokaye ma suna yin irinsu. Haka ne ko ba haka ba? Wasahara, da masu sihiri matsafa, wal musha'wizin al kuffar, da kafirai matsafa ko bokaye, wa shayatin, da shaidanu, duka suna yin irin wannan ko ba sa yi? Wa hasalat aidan al khawariq lil mu'minin, haka nan kuma irin waɗannan khawariq din tabbas sun faru ga wasu daga cikin bayin Allah na gari mu'minai. Wa hasalat al khawariq aidan lil rusuli wal anbiya, wanda idan irin waɗannan khawariq din sun faru ga mu'minai sai a kira su mene? Karama. Kuma suna faruwa ga annabawa da manzanni sai a kira su mene? Mu'jiza. ولهذا قسم العلماء الخوارق إلى ثلاثة أقسام باعتبار من حصلت له. Saboda haka ne malamai suka kasa irin waɗannan khawariqul ada ɗin kashi uku, kuma sun kasa su ne ta lura da wanda khawariq ɗin suka faru a hannunsa. An gani? Alqismul awwal, kaso na farko, khawariq hasalat lil anbiya wal mursalin, irin khawariq ɗin nan da suka riƙa faruwa ga annabawa da manzanni. Fa hadhihi tusamma ayatun wa barahin, waɗannan ana kiransu ayoyi ne, hujjoji ne masu ƙarfi ko mu'jiza. An ga alqismu thani, na biyu, khawariq tahsulu li atba'ir rusul, irin khawariq da suka riƙa faruwa li atba'ir rusul, ga mabiya manzanni na gaskiya, mu'minai kenan. Wa hadhihi tusamma karamat, waɗannan ana kiransu karamomi. Alqismu thalith, kashi na uku, khawariq tahsulu lil munafiqina wal asina lirrusul. Akan samu irin waɗannan ayyuka sabanin abin da yake a al'adance, a ɗabi'ance, a rayuwa, su riƙa faruwa da wasu mutane, amma waɗannan mutanen munafukai ne, ko kuma a'a masu saba wa manzanni ne, ba su bi tafarkin manzanni ba. Fa hadhihi khawariqu shaytaniya, waɗannan khawariq ne na shaytan. Laysat ikraman min Allah azza wa jalla lahu, wannan ba wata karama ce daga Allah madaukakin sarki yayi a gare su. Li'anna Allah la yukrimu man lam yatba' rusulahu, domin Allah madaukakin sarki baya karrama wanda bai bi manzanninsa ba, alaihi salatu wassalam. Fa idan inda haka ne, laysa Laysa i'tibaru kaunil mar'i majnunan lillahi waliyan lillahi annahu yahsulu lahu khawariq. Ashe kawai dan irin waɗannan khawariq din sun faru ga mahaukaci, wannan ba shine abin lura a naɗa shi matsayin wali ga Allah Maɗaukakin sarki ba. An gane? لأن الخارق يحصل للشياطين والكفار والمنافقين والسحرة. Domin irin waɗannan khawarik ɗin suna iya faruwa, shaidanu suna iya zuwa da su, kafirai ma suna iya yi. Ga sunan tashoshi da yawa an buɗe, sai ka ga mutum ya zo yana wa'azin Kiristanci, sai ka ga wasu abubuwa khawarik lil'ada, idan ya nuna wannan kawai sai ka ga su ya faɗi. Kun taɓa gani? Eh, waɗannan ba kafirai ba? To su ma walittakar ta sa su haka? Eh, shedanci ne, tsafi ne wasu suke. Haka ma munafukai suna iya irin waɗannan, haka nan matsafa ma suna yi. Fala budda min an-nazari fi man hasala lahu al-khariq. In kaga abu sabanin yadda aka san shi a ɗabi'ance a rayuwa ya faru ga mutum, to ka tsaya ka gani, ka tsaya ka kalli waye abin ya faru da shi, wane ne abin ya gudana a hannunsa. Mun gane jama'a? Fa in hasala al-khariqu li muti'in lirrusuli mu'azzim wa muttabi'un mu'azzimin wa muttabi'in lahum fi adh-dhahiri wal batin, sarat hadhihi al-khawariq karamat. Alam ya ce irin waɗannan khawariq din in suka faru, ka kalli waye abin ya gudana a hannunsa, ka ga wani mai da'a ne ga manzanni, mai girmama su, mai biyayya a gare su a zahiri da baɗini, to wannan khawariq din su ake kira karama daga Allah Maɗaukakin sarki. An gani? Su ake kira karama daga Allah Maɗaukakin sarki. Wa in hasala li munafiqin asil lirrusuli muttabi'in mubtadi'in aw majnun. In irin wannan khawariq din suka faru, wanda abin ya gudana a hannunsa wani munafiki ne ya saba wa manzanni, mai kirkirar bid'a ko mai bin bid'a ko mahaukaci, fa naqulu hadhihi min ash-shayatin. Sai to wannan daga shaydanu ne ba daga Allah. An gane? Li'iqa'in nasi fil fitna. Su kuma shaydanu suna gudanar da irin waɗannan abubuwan ne ga irin waɗannan mutane don su jefa jama'a cikin fitina, aw fil kufri wa shirk, ko don su jefa su a cikin kafirci da shirka. Hada bi i'tibar, wannan ta wannan fuskacin kenan. Wa bi i'tibarin akhara, idan aka kalli abin ta wata fuskar, fa innal khawariq raji'atun min haythu sifati ila naw'ayn min as-sifat. Su khawariq ɗin nan ta fuskacin sifofinsu suna komawa ne zuwa ga sifofi guda biyu. Wa kuma ga su kamar haka: sifatul gina, sifa ta wadata, wa sifatul qudra, sifa ta iko da sarari da dama na ai abu azartas. Wa ma'lumun anna ginal mutani wa qudratuhu ala shay'i innama hiya bi aqdari llahi subhanahu wa ta'ala. Sanannen abu ne wadatar mawadaci da ƙudurarsa akan yin wani abu, waɗanda duka suna faruwa ne da ƙaddarawar Allah mai tsarki da ɗaukaka a gare shi. Wa bi igna'ihi azza wa jalla, da kuma wadatarwar da Allah Maɗaukakin sarki ya wadatawar da Allah Maɗaukakin sarki ya masa. An gane? Wa idza kana kadhalik, idan ko haka ne, fa innal khariqa lil adati idza kana raji'an ala sifati al ghina faqad yakunu li hajati Man hasala lahu al-khariq, irin wannan khawariq din lil'ada in suka faru ta sifar wadata, to ta yiwu sun faru ne saboda buƙatuwar wannan wanda ya yi wannan khawariq din suka faru zuwa gare shi, saboda buƙatuwarsa zuwa ga wannan khariq din. Fal khariqu hasala lahu li ajli ighnai, sai Allah ya bashi wannan khariq din dan ya wadata shi, dan ya wadata shi. An gane? Fa hada yadullu ala anna man hasala lahu al-khariqu la yafdulu ala man lam yahsul lahu al-khariq. Wannan dalili ne da ke nuna cewa ashe wanda irin waɗannan khawariq din suka faru a gare shi bai da wani fifiko ko wata falala akan wanda irin waɗannan din ba su faru a tattare da shi ba. Li'anna al-khawariq raji'atun ila sifatay al-ghina wal iqtidar. Domin waɗannan khawariq din suna komawa ne zuwa ga sifofi na wadata da kuma iko. A baiwa mutum iko ne wani abu ko a wadata shi. Fa idza kana laysa bi ghaniyyin, idan mutum ba mawadaci ba ne, wa muhtaj, kuma gashi yana cikin tsananin buƙata, wa dha'ufat nafsuhu, gashi yayi rauni sosai, faqad yahsulu lahu khariq, wani abu na irin waɗannan khawariq din na iya faruwa da shi, wa huwa laysa kal waliyyi alladhi lam yahsul lahu al-khariq, ya zan kuma matsayin shi ma bai kai matsayin waliyin da irin wannan khariq din bai faru da shi ba. An gane? لهذا نجد أن بعض الصحابة رضي الله عنه كان أكثر خوارق ممن هو أفضل منه. Saboda haka ne in ka bibiyi sahabbai sai ka ga akwai waɗan sahabban da sun fi yawan irin waɗannan khawarik ɗin sama da waɗanda duniyar musulunci ta sallama sun fi su matsayi da falala. Ka Abi Bakr, kamar irin su Abubakar radiyallahu anhu, wa Umara, kamar irin su Umar radiyallahu anhu. Wa dhalika li kamali gina Abi Bakr wa Umara al-kamal al-bashari radiyallahu anhu. Saboda su wadatar su da Abubakar da Umar radiyallahu anhu ma wadatar su ta kai matsayin cika, suna da cikakkiyar wadata, wadata irin ta ɗan adam da yake da buƙata. An gane? Da haka akwai waɗanda ba su da irin wannan wadatar, sai Allah ya ba su irin wannan khariq ɗin. Ke nuna hakan na nuna sun fi Abubakar da Umar? Eh? Na. Waftiqari zaka ila ma yuqawwi imani. Shi kuma wancan da aka bashi wannan khariq ɗin yana da talauci da buƙatuwa zuwa ga abin da zai ƙarfafa imaninsa. Wa yusahhihu aw yuthabbitu yaqina, yana da buƙatuwa zuwa ga abin da zai inganta ko ya tabbatar da yaqininsa. Fa husulul khariq min haythu huwa bi'tibari sifatil kamali raji'un ila an-nafs. To faruwan irin waɗannan khawariq din, an gani? In aka kalle shi ta fuskacin shi khariq din, yana komawa ne zuwa ga buƙatuwar wanda aka bai wa khariq din, wanda wannan kuma yana komawa ne zuwa ga gazawa ko tawaya ko kasawa. Mun gane jama'a? Fa yahsulu al-khariqu li fa'idati ash-shakhs li raf'i an-naqs min sifati al-kamal. To sai irin wannan khariq din ya faru domin shi wannan wanda abin ya faru da shi a hannunsa ya zama ya fa'idanta don a ɗauke mishi wannan tawaya ɗin da ke tare da shi, wanda hakan kuma yana cikin sifofi na kamala. Aw li ziyadatihi fi sifatil kamal, ko kuma domin ya samu ƙaruwa a cikin sifofi na kamala. Fa idza kana da'ifan min jihati al-ghina, in yana da rauni ta fuskacin wadata, zida fi ginahu bil khariqi li yuqawwi imana, sai a mishi ƙarin irin wannan khariq din ya samu ƙarin wadata domin wannan ya ƙarfafa masa imaninsa.
Wa kadhalika min jihati al-qudrati rubama u'tiya liyadhhara iqanu. Haka nan ta fuskacin kudura, ikon yin abu ga mutum, ana iya baiwa mutum irin wannan kari ɗin ta wannan fuskar cin kudura na yin abubuwa, liyadhhara iqanuhu, domin yaqininsa ya bayyana, yaqininsa ya bayyana. Kama yahsulu lil mujahidin, kamar yadda ya riƙa faruwa ga masu fita jihadi. Fa inna ba'dahum yukarramu bi ashiya, wasu daga cikin su an riƙa karrama su da wasu abubuwa, li'annahum lam yuhaqqiqu min amri Allah azza wa jalla ma yujibu irtina'ahum anil karamat, domin ba su riga sun cika abin da zai wajabta musu wadatuwansu barin karamomi ɗin na umarnin da Allah madaukakin sarki ya bayar ba. An gane? Fa yakunu itiyanuhum bil karamati min ajli adami qudratihim, sai ya zama irin waɗannan karamomi da suke zuwa da su, suna zuwa da su ne saboda kasawarsu na su tsaya ba tare da wannan kare ko wannan karamar ba, su kuma isar da abin da ake nema. An gane? Wallahu yuridu nasra dinihi wa nasra atba'i dinihi. Allah yana son, yana nufin ya taimaki addininsa, ya taimaki kuma mabiya addininsa, ala a'da'ihi wa a'da'i dinihi, ya taimake su akan makiyansa, makiyan addininsa. Wa hadhihi mas'alatun tahtaju ila mazidi bastin fi ma'rifati afrad sifati al-ghina wa taqsimatiha. Wannan mas'alar tana buƙatar ƙarin faɗaɗa wajen sanin ɗaiɗaikun sifofi na wadata da kashe-kashen sifofi na wadata da rabe-raben sifofi na wadata, wa afradi sifati al-iqtidari wal qudrati wa taqsimatiha, da kuma ɗaiɗaikun sifofi na samun ikon yin, baiwa mutum ikon yin abu da kuma iko ɗin da yadda suka rarrabu gida-gida. Wa hiya mawsuqatin fi kutubi ahli al-ilm, waɗannan suna nan a shimfiɗe a baje a littattafai na malamai. Ya ce ka duba Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah, sannan ka duba ga nan juzu'i na 2 shafi na 94 zuwa 97. Ka duba sharhin Tahawiyya shafi na 494. Mun gane? Al-maqsudu min hadha, abin nufi dai da yasa aka kawo dukkan wannan bayani, annal majnuna la yajuzu lahu an yusafa bi annahu min al-awliya. Shi mahaukaci baya halasta a riƙa sifanta shi da cewa yana cikin waliyai, li'annahu laysa lahu ikhtiyar, domin shi duk abin da yake yi ba ma bisa zaɓin sa yake yi ba, shi yana yi ne ma bai san yayi ba. Wa laysa lahu fi'lun bi nafsi, bai da wani aiki nashi. An gane? Ya zauna ya shirya ya tsara ya kuma zartar ya gabatar ya gudanar bai shi. Wa innamal awliya'u humul mu'minuna al-muttaqun wa laysa lahu fi'lun bi nafsihi wa innamal awliya'u humul mu'minuna al-muttaqun. Su waliyai su ne mu'minai kuma taqiyai. Mun gane wannan jama'a? Allah madaukakin sarki ya dace da mu. Sai mu kwana a nan insha Allah. Da Allah madaukakin sarki ya bar mana aran rayuwa zuwa darasi na gaba insha Allah sai mu dora daga inda muka tsaya. Inda muka karanta ya zan daidai, Allah ya tara mu alama. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mana, ya nuna mana inda daidai ne yake taimake mu don ikon gyara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.